Bismillahirrahmanirrahim. Auren babban mutum. Babi na 32. Yana kallon yadda ta ƙara haske da murjewa daga 'yan wannan kwanakin. Eh, lallai zama ya kama shi a nan in dai Zaransa za ta ji daɗin hakan. Zara na kallon yadda ya kafe ta da ido, murmushi kawai ta yi tana kallon gefenta, tana mai wasa da ƙaramin mayafin rigar da ke maƙale a wuyanta, wanda ta yi rolling da shi. Murmushi ya yi lokacin da ya ji wayarsa na ruri, nan ya ɗauka ya miƙe tsaye gami da zura hannunsa cikin jeans ɗin da ke jikinsa yana amsa wayar. "Ok, shi kenan Daddy, nan da kwana 7 ne tafiyar? To Daddy, insha Allah za ni." A'a my son, na san ka ba ka son zuwa Spain, ban san meye dalilinka ba. Ko dai har yanzu ƙyanƙyamin nasu kake? Dariya Musaid ya yana kallon Zara, ya ɗaga mata gira ta yi murmushi. Ya ce, "No Daddy, ai yanzu ma na girma, ba na jin tsoron ko ma ina ne." Daddy ya yi murmushi ya ce, shi kenan, sai ka shirya komai na tafiyar daga nan zuwa lokacin. Bayan sun gama wayar ne ya dawo ya zauna yana kallon ta. Ya shafa kai ya ce, "Hubbi na, tafiya zan yi yanzu, Daddy ke sanar da ni. Za ki iya zama ke ɗaya kuwa?" Zara ji ta yi gabanta ya faɗi, ta sunkuyar da kai tana mai da ƙwalla wanda ke shirin zubowa. Tasowa ya durƙusa kan Grace wacce ke malale a gurin. Ya kama hannunta yana shafawa ya ce, "It's okay, kar ki damu, wasa nake miki. Ta ya za a yi na yi tafiya na bar rayuwata? Kin san hakan ba zai yiwu ba. Duk inda za ni kina tare da ni, kamar yadda zan kasance tare da ke." Sai nan ta ɗago ta yi murmushi, ya leƙa idonta yana murmushi ya ce, "Sarkin kuka." Murmushi ta yi kawai, bata san me yasa ba, ba ta so ya yi nesa da ita kwata-kwata. Ta riga da ta saba da jikinsa mai laushi a 'yan kwanakin nan. Ba ta jin za ta iya nesa da shi. Ya ce, "Zara, kin san Mambila?" Kai ta girgiza masa, ya murmushi ya ce, "Nan ne asalin garinmu, can cikin wani daji wanda ba mutane da yawa a cikinsa. Kwata-kwata bukkar da ke cikin dajin ba ta fi guda bakwai ba, wanda yawancinsu kiwo ne ake yi a cikinsu. Ba su cika zama waje ɗaya ba, sai dai daga wannan gari zuwa wannan gari. Sunan mahaifiyata Shatu, wanda sai da na girma na gane duk mai suna Shatu ana nufin Aisha kenan. Babana shine Malam Musa, wanda tun kafin na yi wayo Allah ya masa rasuwa. Sai iyayena guda biyu duk mata, wato Mulabu da kuma Sa'ade. Allah ya albarkace mu da shanu masu yawan gaske, wanda duk rigar tamu ba mai yawan shanun mahaifina, ko da yake daga nan ne suka fi na maƙotanmu. Tun ina yaro jini na ya fi haɗuwa da na yayata Mulabi, wato Momin Kairat." Musayyid ya kalli Zara ya ga ta zuba masa ido tana kallon sa. So take kawai ta ji yadda aka yi suka bar garin. Ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Allah ya ji ƙan baba ya sa ya huta." Amin, Musayyid ya ce yana mai kallon gefensa. Ya ce, "Tun ina shekara 3 na saba da shiga cikin shanu wanda ba abin da suke min. Haka na mai da su abin wasa na. Kullum da gari ya waye Allah Allah nake na isa gunsu. Yayin da antina ke ɗora ni kan wata ƙaramar saniya tana zagayawa da ni. Bishiya kam yadda kika san ɗan biri, da mun fita kiwo da zarar an tsaya hutawa ƙafa ko rangadi ko an tsaya dabbobi su sha ruwa, sai na saurin hayewa kan bishiya. Haka za su yi ta nema na har sai na musu gwaranci na cewar ga ni a nan, sannan za su sauko da ni." Zara dariya ta kubce mata, ta sa mayafi ta kare fuskarta. Ya kamo hannun yana dariya ya ce, "Dariyar me kike?" Bata ce komai ba illa wata dariyar da ta sake kubce mata, ya sake matse ta jikinsa yana wa wuyanta kiss. "Za ki faɗa ko sai na sake abin jiya?" Da sauri ta tsaida dariyar ta turo baki ta ce, "To ba kai ne ka ce wai kamar ɗan biri ba?" Shi ma dariyar ya ce, "Eh mana, amma yanzu ba na jin zan iya wannan tsalle-tsallen. Akwai wasu mutane wanda ba musulmai ba ne, duk inda suka san akwai wata ƙaramar riga sukan kai mata hari ne su kashe su kuma su ɗebe duk abin da suke da shi, tun daga kan dabba zuwa abincin ci. Hakan ne ya sa bayan rasuwar mahaifiyarmu ya zamana cewa sai mu uku muka rage. Wata rana cikin dare waɗannan mutanen suka kawo hari, wanda tun daga nesa muka fara jin ihunsu kamar na tsuntsaye. Wani tsoho ne ya farga da hakan, cikin sauri ya inkiya wa mutanen rigar tamu. Kafin ka meye sun shigo cikin dajin. Nan suka fara aikin zaluncinsu, wanda a lokacin yayyena bacci suke, ni na hau tashinsu. A gigice babbar yayarmu ta farka ta kai wa Mulabu duka, ita ma ta farka cikin kuka ta hau shaida mata abin da ke shirin faruwa. Jikinsu na rawa suka hau kuka, duk da yaro ne ni amma na musu inkiya cewa da su yi shiru kar a ji su. Ta cikin bukkar suka leƙa, nan suka hango har suna wa wasu bukkokin wuta, sun kwashe abin da ke bukkar. Cikin kuka na ga sun hau keta bukkar tamu ta baya da wata ƙaramar wuƙa, da alamu hanya suke yi. Ni Momi ta fara sawa sannan waje, sannan Sa'ade ta fita, ita ma Momi ta fito da ƙyar, jikinsu duk ya ƙuje da zanar bukkar. Kasancewar su farare ne, nan da nan jikinsu ya hau jini kuma ya jawur.
Da sauri Momi ta koma ta ɗauko wani ƙullin ƙyalle wanda ɗaurin kuɗi ne jikinsa. Garin fitowarta ne tsautsayi ya sa ta soke da wannan zanar bukkar a cikinta. Ta sa ƙara. Sa'ade ta yi saurin janyo ta ta rungume ta ganin yadda jini ke zuba ta gefen jikinta. Ɗan kwalin kanta ta sa ta ɗaure mata cikin sannan ta goya ta. Ni kuma tana riƙe da ni muka nausa cikin daji, ga uban duhu, ga shi dare ya yi, ko gabanmu ba ma gani. Haka muke tafiya. Hasken wuta kawai muka hango yayin da na juya bayana ina hango bukkar muna ci da wuta. Sa'ade ta gyara Momi a bayanta tana kuka muka ci gaba da tafiya. Zara ta share hawaye tana kallon sa da tausayi fal a cikin ranta. Musaidi ya murmushi ya ce haka muka yi ta tafiya sosai na gaji amma ban yi ko da kuka ba. Ba mu aune ba sai ji muka yi mun faɗa cikin wani rami mai ɗan zurfi. Gashi duhu ne, haka Sa'ade ta yi ta ƙoƙarin ganin mun fito amma hakan bai yiwu ba. Haka ta haƙura na sa kuka don jin wani zafi a ƙafata. Da yake cikin duhu ne haka ta lalubo ni ta rungume ni jikinta ina ta kukan ƙafata zafi take min. Don sosai nake jin zafi na rasa ko na maye. Rarrashi na take amma na kasa yin shiru, ita ma kuka ta sa. Yayin da Momi take shashshekar kuka tana kukan cikinta. Zara ba mu da kowa balle mu san inda muka nufa. Daren ranar ba wanda ya bacci saboda azabar kukan da nake. Sun yi rarrashin sun rasa ko kukan me nake yi, sai da asuba ta gari ya fara haske. Suka fahimci a inda muke. Tashin farko ƙafata suka fara dubawa don ganin ko menene nake wa kuka jiya. Nan suka ga ƙafata ta kumbura ta yi ja, ashe kunama ce ta harbe ni. Sosai hankalinsu ya tashi suka fara ƙoƙarin fita daga ramin. Sai da suka jera manyan duwatsu sannan ɗaya ta fara fita aka miƙo ni sannan Momi ta fito. Gab da za ta fito ne ta ga kunamar kwance jikin dutse. Momi ta koma ta ɗauki wani dutse ta rotsa mata sai ga ƙwayaye nan da yawa kwance cikin cikinta. Tana fitowa ta kwanta gefe tana mai da numfashi. Sa'ade ne sannu take mata yayin da ta tsinko wani ganye kore ta daka shi da dutse ta murza a jikin ƙafata. Ɗan kwalin da ke ɗaure cikin Momi jini ya ɓata shi, don haka Sa'ade ta cire shi ta ɗauko na kan Momi ta ɗaura mata. Bayan ita ma an goga mata wannan koren ganyen a zagayen cikinta. Haka muka ɗauki hanya Sa'ade na goye da ni yayin da Momi ke tafiya a hankali. Har muka iso gun wani rafi. Alwala suka yi suka yi sallah, ni ma suka yi min wanka ta goya ni muka ci gaba da tafiya. 'Ya'yan itatuwa su ne abincinmu wanda muke tsinka a kan hanya. Sai kuma ruwan rafi wanda shi ne ruwan shanmu. Mun bar rigar wanda suka sai da muka yi kwana 4 muna tafiya sannan muka haɗu da wasu samari. Su ma Fulani ne saɓe da sandunansu sai zomaye a hannunsu. Da sauri Sa'ade ta ce mu ga wasu can ko ma iya neman taimako a wajensu. Momi ta dafa cikinta tana haki ta ce a'a Sa'ade, ni yanzu tsoron mutane ma nake yi. Tunda su ne sanadiyyar barin mu rigarmu. Gara mu ƙyale su, sai nake mu fita a kusa da garinmu. Sa'ade ta ce a gaskiya gara mu nemi taimako dai, ni wallahi na gaji da tafiyar nan. Baki ji ƙafafuwana ba. Dab da za su wuce ne suka hango su zaune jikin bishiyu. Samarin suka yo kansu suna tambayar ina za su. Momi ta ce akwai inda za mu, ku je abinku kawai. Sa'ade ta yi saurin cewa ƙyale ta, ba inda za mu bayan gurin zama muke nema. Samari suka dubi juna suka yi murmushi suka ce su biyo su, suna da gun da za su ba su su zauna har tsawon rayuwarsu. Ni kaina duk da ina da ƙarancin shekaru haka kawai na ji ina tsoron mutanen. Momi ta kafe kan cewa su bar shi sun gode, amma Sa'ade ta ce sai sun bi su. Su ma samarin haka suka yi ta yi wa Momi daɗin baki har suka amince suka bi su. Samarin na gaba muna bayan su. Cikin wani daji mai duhun gaske suka ja mu, sai kalle-kalle nake, ni kaina zuciyata rawa take a kan mutanen. Sannu-sannu har muka zo gidan su ma na bukka ne guda uku, suka nuna mana wata bukka. Muka shiga yayin da suka kawo mana fura da kuma nono kowanne ƙwaryarsa daban. Nan da nan da yake a yunwace muke muka fara sha muka ƙoshi. Sa'ade ce ta fito ta iske samarin zaune da alamun wani abin suke ƙullawa na mugun abu a kan yayyena, ta ce ko kuna da maganin ciwo, ƙanwata ce ta ji ciwo a jikinta, don Allah ku taimaka min. Saurayin ya ce akwai magani ina zuwa. Wata bukkar ya shiga ya ɗauko wata jaka ta fata sannan ya fito suka rankaya inda muke zaune da Momi. Momi na kwance ta buɗe gefen cikinta don ya sha iska don gun ya ɗan tashi. Ba sallama suka shigo, Momi ta yi saurin tashi zaune tana rufe cikinta. Ba ta yi magana ba har suka zauna. Ɗayan ya ce sannu ko? Momi ta ce yauwa. Miƙo mata wani garin magani ya ce a kwaɓa da ruwa ta sha. Gun daga haka ya fita. Yana kisima abubuwa da yawa a ransa akan Momi. Momi ta dubi Sa'ade ta ce ki rage kula mutanen nan, ba na so, zuwa jibi insha Allah zan bar gurin nan. Hankali na bai kwanta da su ba, ba ki ganin irin kallon da yake min ne? Ke dai Mulabu kin faye mugun zato kan mutum, a rada daga taimako sai ya zama bala'i. Samarin zaune a bayan bukkarsu ɗayan ya ce wai ko Ka ga abin da na gani ne. Ɗayan wanda sunansa Ja'i ya ce, na riga ka ganin koma meye, kuma aradu ban bari tsuntsu daga sama kenan. Yanzu ya za mu yi? Uhum, bari za mu yi su saba da mu, mu kuma maida maitarmu ciki don kar su gane, daga nan ni na san me za a yi. Dariya suka yi dukkaninsu suka ci gaba da busa sarewa mai ɗan banzan daɗi ga mai sauraro. Cikin dare haka suka ishe mu da bushe-bushe yayin da suka hura wuta da karare don jin ɗumi. Lokaci-lokaci suna kallon bukkarmu. Bacci na nake amma sai da Momi ta tashe ni ta bani kindirmo na sha ta wanke min baki, sannan ta kwantar da ni. Ko da na kwanta ba bacci nake ba domin haka kurum nake jin tsoron kasancewar mu a gun. Sa'ade ta ɗaga ɗan mayafin da ya kare bukkar wanda shi ne labule, ta hango samarin zaune sai hira suke suna dariya. Ɗaya daga cikinsu ne ya rikiɗe ya koma zomo, yayin da ɗayan yana ganin haka ya koma ɓera suka kasa gudu cikin duhun daji. Sa'ade ta ce, kin gani fa wallahi mutanen nan shu'umai ne, ji fa ana zaman zama, ji yacce suka maida siffarsu. Momi ta tashi zaune dafe da ciki ta ce, to meye baƙonki a nan don kin ga haka? Za su yi abin da ya fi haka, in ce ba zaman daji suke ba kuma Fulanin asali. Sa'ade ta kwanta kusa da Momi suka fuskanci juna ta ce, yanzu ina za mu idan mun bar nan? Momi ta shafa kaina na lumshe ido don dama ina jin su ba bacci nake ba. Ta ce, ni ma ban sani ba, na fi tausaya wa yaran nan. Ga shi ba mu taɓa shiga birni ba ko da sau ɗaya ne. Sai babanmu shi ne wanda ya taɓa shiga ya yi wajen wata ɗaya a nan ya ji sunayen yaran birni. Inna ko na haihuwa ya saka sunan Nabil. Sa'ade ta ce, Allah ya ji ƙansu da rahama. Rayuwar duniya ba komai ba ce face wata aba ƙalilan. Kalli kamar ba mu yi rayuwa da su ba, ya wuce sun zama tarihi. Haka mu ma wata rana za mu zama tarihi. Daren ranar ba su yi bacci ba. Haka suka yi ta hira wanda Nabil shi ma sam bacci ya ƙi zuwar masa. Duk da yana yaro ne amma sai tunane-tunane suka hana shi barci. Da asubar fari suka yi alwala gami da sallah gurin ba kowa tsit sai kukan tsuntsaye. Da alama samarin ba su kwana a wajen ba. Sai da rana ta fito sannan samarin suka dawo hannuwansu saɓe da namun daji kala-kala, kama daga tsuntsaye zuwa masu ƙafa huɗu. Kamar abin kirki suka hau gasawa har cikin bukkarmu suka kawo mana. Yayin da su Momi suka yi musu godiya samarin suka fice. Ni suka fara bawa na ce ba na ci, don haka kawai ni ma nake tsoron mutanen. Su ma ba su ci ba, nan gefe suka ajiye shi suka yi shiru suna tunani. Fita na yi don na yi fitsari. Duk girman gurin na rasa inda zan yi sai da na zaga bayan gurin na tsugunna. Magana na ji kamar daga sama wanda ba ko tantama na san ta samarin nan ce, don kuwa na gane muryarsu. Ka bari idan dare ya yi kai sai ka fara shiga. Idan suka nemi yi maka gardama ka sa wannan wuƙar ka yanka ta a banza za mu taimake su. Fitsarin da ban gama ba kenan na taso a hankali na koma inda muke. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a.